Menene BOS? A cikin wannan bidiyo za mu duba mu ga menene BOS, sannan kuma ta yaya za mu amfana da BOS. BOS, wato Blockchain Operating System, wani protocol ne akan blockchain ɗin NEAR wadda ake amfani da shi wajen deploying na decentralized front-end applications. BOS ya zo ne da nufin wato kawo sabon tsari yadda developers suke amfani da decentralized application, wato dApps. Muna da yakinin cewa BOS zai taimaka wajen bawa mutane daman shiga Web3, saboda BOS ya ginu ne akan abubuwa guda uku: akwai gateway, akwai components, akwai kuma blockchain. So menene gateway? Wato ita gateway yana taimakawa ne wajen kawo sauƙin amfani da frontends wadda ake yin shi locally zuwa ga kowa da kowa. Gateway yana ƙunshe da virtual machine ne na musamman wadda yake iya ɗauko da kuma bayyana front-end ga protocol ɗin da aka gina su akan Ethereum layer 2 blockchain da kuma wasu layer 1 blockchains kamar irin su NEAR da sauransu. Su kuma component wasu front-end ne wadda suke kan protocols da suke kan applications na layer na network kamar su Lido, Uniswap da kuma F, wanda ake ajiye su a kan blockchain. Ita code ɗin wannan applications ɗin za a gina su ne ta hanyar amfani da gateway kamar yadda ake gina smart contracts akan Etherscan. So ka gani, developers za su iya yin amfani da waɗannan applications domin ƙirƙiran nasu applications ɗin. Misali, components sun haɗa da widgets, wanda shine mafi ƙarancin unit a kowane front end, da kuma files da ake amfani da shi wajen uploading files, da kuma infinite scroll waɗanda ake amfani da shi wajen sakawa front end pages infinite scroll. So na ƙarshe, idan mun ɗauka blockchains, components za su iya amfani da functions akan kowane blockchains. Bayan fara aiki akan blockchains wanda yake a tsarin EVM, wato Ethereum Virtual Machine, layer 2 blockchain da kuma NEAR source code ɗin waɗannan applications, front-end ɗin yana koma kan NEAR saboda arha da yake da shi wajen ajiye HTML, CSS da kuma JavaScript. So menene manufar BOS? Manufar BOS ita ce ta samo hanyoyi da za ka iya magance matsaloli da developers suke samu wajen ƙirƙirar front-end na Web3 applications. Matsaloli, in ka duba, sun haɗa da tsaro, sauƙin ganewa da kuma damar yin amfani da kowa da kowa yake iya. So yanzu da BOS akwai tabbacin cewa masu amfani da shi za su samu damar yin amfani da blockchain applications a locally, ma'ana akan kwamfuta ɗinsu. Hakan yana da inganci da kuma amfani da applications ɗin ba tare da bin wasu ka'idoji ba. Amfani da BOS gaskiya yana da sauƙi sosai kuma ba shi da nauyi. Yana da kuma ba da damar yin sabbin front end da ɗora smart contract akan mainnet a cikin kankanin lokaci. Yana da muhimmanci mu san cewa farko farkon farawa, in ka duba cewa an ƙaddamar da shi ne akan shekara na second quarter na shekara na 2023. So wadda har yanzu so akwai abubuwa da dama da yake buƙata, wadda kullum ana updating na documentation nashi, wanda insha Allahu kowa zai amfani da shi da yardan Allah. Da fatan wannan bidiyo ya kayatar da kai, sannan kuma ka fahimci abin da ake nufi da BOS da kuma yadda kai ma za ka amfana da BOS. So sunana Muhammad Sagir Muhammad.